Ɓangarori gaɓoɓi guda huɗu da muka faɗa na ƙulla soyayya shine iyaye su suke jagorantar ƙulla soyayya ta hanyar su suke musayar kyautar. To yanzu idan ɗanka ya samo, yanzu kuma 'ya'ya ne suke zuwa su yi kyauta, shi yasa suke yin kyauta mai tsadar tsiya da za ta burge kuma iya 'yar. Ita kuma take kyauta da mutuncinta saboda da shi ne za ta burge saurayin, ta ba shi kanta, shi ne za ta burge shi. Su kuma iyaye tunda ba za su yi wannan ba, su kuma suna kyautar abubuwan da zai amfanar a gidan kuma ya ƙulla alaƙa mai kyau. To yanzu ya za a yi iyaye su shigo? Duk sanda ɗarki ta samu saurayi, ki zama ke ce piloting ɗin abin. In za ta yi masa wani abu na kyautatawa, yi lemo wataran, yi cincin wataran a fita da shi zancen. Kar ki bari ta ba da mutuncinta don ta burge shi. Ke ma in kina da ɗa ko kana da ɗa ka san ya fara neman aure, kada ka bar shi sai ya kai ga maƙurar yi wa 'yar kyauta. Wataran ya ganka da baban yarinyar. Ko ya je ya ji yarinyar ta neman godiyar an turo musu da wani abu. Ba zai abin da zai zubar maka da mutunci ba. Ba zai abin da zai ja muku abin kunya ba. Shi ko ba zai sauka daga dokar Allah ba. Na biyu muka ce daga cikin yadda iyaye suke amfani gurin ƙulla dabarun ƙulla soyayyar bayan kyauta shine guraren da za a haɗu a yi soyayyar. Da yawan yanzu mun ce ana haɗuwa a bariki ne. To idan 'yarka ta kai kimar, ta kusa kaiwa kimar aure, ke uwa mace ki saba da ita da za ta iya gaya miki komai. Duk sanda ta baki labarin wani, ki ce ta gaya masa ya zo. Ki buɗe mata ƙofar za a iya zuwa gida. Bata isa aure ba, za ta yi aure ba, wannan tsohon zance ne. Duk sanda ɗanki kika ga ya fara ko kuma ɗanka ka ga ya fara neman aure, tambaye shi gidan wacce yake haɗuwa, yake neman auren, a ina suke haɗuwa. Da ya ce course mate ɗinsu ne, wataran ku hau mota ka je gidansu ka gani. Kuna cikin tafiya ce ne ka ce ku a gidansu wajeje kaza ne. Ku tsaya ka gaisa da baban yarinyar ka ce ga ɗana shi yake neman wance. Wallahi gobe ya daina neman 'yar wani inda wasa ne.
Sosai.
Abu na uku ina ga saboda mu ba masu sauraro dama da za a kira shine yadda ake yin ake relationship ɗin, communication ɗin. Duk 'yarki da ta girma ko ɗanka ka gaya matarka. Duk wanda ya tambayi lambar wayarki ki bashi ta babarku.
To.
Ko kuma idan kin bashi taki ki dinga barin wayar a gida. Wataran kina nan a kira ki bari babarku ta ɗauka. Su gaisa ta tambaye shi waye daga ina, in suka tattauna ki ga inda gaske yake zai ci gaba da zuwa. Ko wataran ki ba babanku lambar wayarsa. Ya buga ya masa saƙon Juma'a, ai ni ne baban su Fati. Ka ga gumi. Kai ma uwa, ke ma uwa, duk wanda kika ji ɗa ya yi suɓutar bakin ya je zance, nemi lambar yarinya. Wallahi wata uwa tana ji na yanzu. Aka zo mata akan ɗanta yana neman aure, ta ce kai ɗan duniya ne, kar ku yadda ya kuma kula muku ya. Ta ce yarinya ta zo tana kallo na ina kallon ta, ido fiki-fiki kamar ta maran. Ta ce sai na ɓata nawa don su raba su. Ta janye ɗanta ta ce ba na karɓa. To taran idan kika ga danjar amma kin bar shi sai da ya zurfi. In asiri ne sun masa, in wani tsatsuba tsatsuba ne an yi. Sannan ke kuma mai ya, in baka rabu da ita ba, na tsine maka, ya san kina yi. Ya san kina yi. In an hau shagalat ha hubba. Haka aka faɗa a ƙissar Annabi Yusufa. Aka ba matar kariya aka ce soyayya ta rufe mata ido ba za ta iya ɗaukan wani hukuncin da ba wannan ba. So mu shiga mu ma. Kaga ashe zai iya haɗuwa ko? In Allah ya kai mu sati na gaba za mu ɗan buɗe akan yadda iyaye za su iya shigowar. Kada ku sare iyaye wai ku ce ai yanzu sun zama 'yan zamani. Wallahi da dabara. Wata dattijuwa take gaya wa jikata ta ce ke in ya bugo ki dinga ban mu gaisa. Maza sai da tsohon hannu. Ta ce ni ma baki san wahalar da na sha ba. Saboda haka ki haɗa da tsohon hannu. Kar ta san kar.
Shikenan.
Cikin dabara za ku iya shigowa rayuwar 'ya'yan naku. Amma sakan musu wai dan sun zama na zamani da wasa kake yi. Allah ya datar da mu.
Amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To Malam Zaharuddin tare da Malam, barkanku da wannan lokaci.
Barka dai.
Da Allah to kai tsaye a Alkasim Ishaq daga nan unguwar Tarauni.
To Malam Alkasim.
To amma ni malam abun duba a nan shine musamman kamar mu da ba mu shiga daga ciki ba, kuma mafi yawa daga cikin mata kenan suna bin yanayin kamar ko tsarin mahaifiyarsu ko da tana da hali mai kyau ko ba ta da hali mai kyau. Mu yanzu misali a matsayin mutum na saurayi akwai wani hanya da zai bi ne ya gane halin ita mahaifiyar yarinya? Allah ya samu dace.
A hanyoyi kai, ai daga cikin mafi girman hanya da za ka bi shine abin da muka faɗa yanzu. Ka sami idan babarku bakku da kusancin da za ku iya ƙulla wannan da ita. Wallahi ka samu wata babbar yarka ko wata da kuke da aminci da ita.
Ka sa mace a ciki. Mata ba sa ɗaukan harkar aure da wasa. Wallahi yanzu ta sa mayafi ta tafi gidan da ƙaryar za su kama ruwa ta shiga ta yo maka CID, abu ne mai sauƙi. Kuma yanzun nan za ta gano maka wallahi, saboda an iya packaging, mata sun iya packaging. Ba packaging iya wai na jikinsu ba fa, wai a cika kaza a cika kaza, na ɗabi'a ma. Akwai yarinyar da ta taɓa burge wani abokinmu wallahi saboda ɗabi'arta. Da muka je gidansu mun aika ta fito shekaru da dama fa. Ashe bata gidan, aka ce mu jira ta, muna tsaye muna jiranta, da ta yanko layin wallahi da ashar ta shigo. Ta nannaɗe mayafinta irin ta sako shi a wuya tana danna wani yaro wani irin zagi. Na kalle shi, shi da yake cewa wai kamar waliyi ya ganta. Tsabar fushi zai magana, na taka masa ƙafa na ce a'a. Ai harkar da dabara ake warware ta. Da ta zo kuma tana zuwa tana wucewa sai muka ce da yaron kirawo, je ka ka tambaye ta wai nisa tai ka tambayo. Ya ce ba ga ta nan ta wuce ba. Da aka kirawo ta wallahi Zahraddeen ba ita ce ta ɗazu ba.
Ta canza.
Ina jin tana tafiya, wallahi tana tafiya fartadda ala asarihima ƙasasa. Sun koma kamar tana ƙirga takunta cas cas. Wallahi da ta gaishe mu ni ma sai na ce kai ko dai ta garin ce. To sun.